Idan kana amfani da Facebook da WhatsApp da Instagram da Threads app, wannan bidiyon naka ne, domin in dai kana amfani da su, bidiyon da zan bayyana ma a yau tana da matuƙar amfani ka sani. Kamfanin Meta, mamallakin wa'annan application ɗin guda huɗu, yana ƙoƙarin yayi launching ɗin wata sabon AI wanda zai canja yadda muke amfani da social media. Don haka bidiyon nan taka ce, ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe. Amma ka manta da liking ɗin bidiyon nan da subscribe da channel ɗina, sannan da following ɗina. Na gode, mu shiga cikin bidiyon. Watakan kamfanin Meta yana ƙoƙarin ya launching ɗin wani sabon AI wanda already mun san muna amfani da WhatsApp wajen tura saƙon murya, muna amfani da Instagram a gurin message wajen yin voice note, da kuma wasu Facebook Messenger shi ma muna amfani da murya. So kamfanin Meta yana so ya kawo wani abu mafi sauƙi. Kadara a ce kana magana da yaren Hausa, wani kuma yana magana da yaren Faransanci ko Turanci ko Larabci, kuna so ku communicating. So kai tsaye kamfanin Meta a nan gaba kaɗan zai saka wani AI wanda zai amfani da voice note naku. Idan kai magana da Hausa ka tura wanda yake jin Turanci, kai tsaye muryar taka za ta rikide ta koma Larabci ko Turanci din da yaren da mutum yake ji ya fahimci me kake nufi. Shi ma da ya turo ma zai koma yaren da kake ji, ku communicating ta haka ba tare da wani matsala ko buƙatar wani translate app ba. So wannan AI din gaskiya zai kawo taimako sosai wajen communicating da haɓaka kasuwanci da sauran abubuwa da yawa. Me kuka fahimta akan wannan AI ɗin? Ina so in sani a gurin comment. Kar ku manta da subscribe da channel ɗin da liking ɗinta da sharing. Kuma sannan gashi zan nuna muku yadda AI ɗin yake. Ku shiga, ku tsaya ku kalla.
Hey everyone, I hope you're all doing well. Hey everyone, I hope you're all doing well. Hey everyone, I hope you're all doing well.
Hola a todos, espero que todos estén bien.